والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Alhamis, 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Jiya muna can cikin suratul Zumar. Jiya mun tsaya aya ta 59, yau za mu tashi aya ta 60, wa yawmal qiyamati taral ladina kadhabu ala Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Jiya cikin wannan sura mai albarka, suratul Zumar, kamar yadda gaya muku mun fara ta tun shekarar da ta wuce, kuma sura ce mai karantar da tauhidi da jan mutane zuwa ga Allah, bauta mai shi kadai, da tasliya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma magana game da ranar alkiyama. Tana magana game da halaye daban-daban na alkiyama. Jiya mun karanta ayoyin da ke jan hankalinmu zuwa ga tuba da komawa zuwa ga Allah. Wayannan ayoyin bai kamata su tsaya a cikin Ramadan kawai ba, kamata ya ko da yaushe ka tuna su duk lokacin da ka fada cikin sabon Allah, kuma kullum cikin sabon Allah kake fadawa. Kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Annabi ya ce duk dan adam mai kuskure ne, mafificin masu kuskure masu tuba. Inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Kai ya kasance kullum kana tuba, don shi ya zo cikin azkar asaba da masa shine sayyidul istighfar. Mutum ya karanta da safe, mutum ya karanta da yamma. Ko da yaushe dan adam na ƙwarai yana jin kai ne bai kai ba, da lokacin da shaitan ya nuna maka ka kai baka sabon Allah, to shine mataki na ƙarshe na ya gama halaka ka. Don shi Annabi sassa ya koya muna in mun yi sallah cikin jam'i mun gama mun sallame, sai mu fara da ne astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wai kamar abin da muka yi mun yi kuskure, kamar laifi ne mun kai. Saboda cikin sallah wa ya gaya maka duk abin da aka ce kai kai daidai? Wa ya gaya maka ruku'in ka ya tashi daidai? Wa ya gaya maka sujudar ka ta tashi daidai? Wa ya gaya cewa tumaninar ka ta yi daidai? Haka ko da yaushe yana cikin siffa ta bayin Allah ka dinga jin cewa baka kai ba, ka dinga jin cewa baka isa ba, kana neman gafara Allah ko da yaushe, kana neman tuba zuwa ga Allah. Haka ayoyin nan na jiya su kasance muna izna, su kasance muna darasi ko da yaushe. Kullum ka ji kai wanda kake buƙatar ka koma ga Allah ne, wanda kake buƙatar ka tuba ga Allah ne. Allah ya ba mu ikon koma gare shi da tuba kuma ya karɓi tuban mu. Allah tabaraka ta'ala ce wa yawmal qiyamati taral ladina kadhabu ala Allah wujuhuhum muswadda.
Allah ce ranar alkiyama, yanzu an koma a ja hankalinmu a nuna muna ga abin da za a iske ranar alkiyama don kowa ya yi tanadi. Allah ya ce wa yawmal qiyamati, ranar da za a yi tashin alkiyama, taral ladina kadhabu ala Allah, zaka ga waɗanda suka wa Allah ƙarya a nan duniya, wujuhuhum muswadda, ko fuskokinsu sun yi baki kirin. Cikin adali abin da ake gane ɗan wuta lahira, abin da ake gane kahirai lahira, za su tashi da baƙaƙen fuskoki. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Fa amma alladhina biyaddat wujuh, fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Ranar da wasu fuskoki za su yi haske, wasu su yi baki kirin, wayanda suka yi baki na kafirai ne. Don haka muna roƙo Allah ya saka da fuskokin mu su yi baki ranar alkiyama. Menene ke sa haka? Kafirce ma Allah da ƙarya ma Allah. Zaka ƙarya ma Allah tana da siffofi daban-daban. Babban wadda ita ake nufi a nan ita ce masu zaton cewa Allah ya sanya wasu abin bauta kuma baya ne, su ce ai waɗannan ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Sun faɗi na abuduhum kamar da muka karanto a farkon sura. Suna bauta ma wani Allah, suna raya cewa Allah ya yi umarni a bauta ma waɗannan abubuwan, Allah ya yi umarni a samu sa'iba, Allah ya yi umarni a samu wasila. Suna waɗannan maganganun shine ƙarya ma Allah na farko. Yana shiga cikin yi ma Allah ƙarya ya kasance ka ba da fatawa akan abin da baka sani ba. Fatawa ka ce maka me hukuncin kaza, ka ce kaza hukuncin kaza, wai don kakka ji kunya. To in baka ji ta duniya ba, kana jin ta lahira. Don shi Ibn Qayyim ya rubuta ta Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, jawo hankalin masu sa hannu a madadin ubangijin talikai. Duk lokacin da ka ce abu kaza haram ne, abu kaza halas ne, cewa kai Allah ya aiko ni in gaya mu, Allah ya faɗi haka. Saboda kai baka da yancin ka halasta ko ka haranta. Zaka in baka sani ba, ba a ba da fatawa da ina tsammani, ina gani kamar haka nan yake. A in baka sani ba, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kai tambaya. Zaka yana cikin yi ma Allah ƙarya wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Yana cikin yi ma Allah ƙarya ƙirƙirar sunaye da siffofi alaƙa ma Allah waɗanda bai kira kai ne da su ba. Allah yana da sunayen da ya kira kai ne da su, Allah yana da siffofin da ya siffanta kai ne da su. Sai ka ji wani suna ya yi daɗi, sai ka kira Allah da shi, ko ka ba da labarin ranar tashin alkiyama ga abin da bai inganta ba. Don shi wa'in abubuwan tauƙifi ne. Wagga ranar tashin alkiyama babu wanda ya gani. Ya muke mu gane ranar tashin alkiyama ana kaza? Allah ya ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Zaka ba kiyastawa ake yi ba. Irin waɗannan abubuwan ana ta kurakurai game da su, sai kawai mutum ya kiyasta sai ya ce kaza. Kamar tashin alkiyama, menene alamun tashin alkiyama? Wasan za a yi, mal mas'ulu anha bi alama min as-sa'ili, haka Annabi ya ce wa mala'ika Jibril. To yanzu sai kaga wani abu kace na cikin alamun tashin alkiyama, baya cikin alamun tashin alkiyama. Alamun tashin alkiyama shine abin da Allah ya faɗi alamun tashin alkiyama ne, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alamun tashin alkiyama ne. Kuma ba miyagun abubuwa ba ne duka. Wani lokacin ana samun miyagun abubuwa, wani lokacin ana samun abubuwan ƙwarai. Annabi sai ce uddu sittan bayna yaday sa'a, ku kidanya abubuwa guda shidda kafin tashin alkiyama. Sai ce mauti, mutuwata, sai ce wa fatih Baitul Maqdis, da kuma za a buɗe Baitul Maqdis. Baitul Maqdis buɗa shi abin ƙwarai ne, cin nasarar musulmi ne, amma yana cikin tashin alkiyama. Mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin damuwa ne, yana cikin tashin alkiyama. Zaka alamun tashin alkiyama ba shine miyagun abubuwa ba, abubuwan da ba su da kyau, abubuwan mamaki ba su ba ɗaya ne. Menene alamun tashin alkiyama? Abinda Allah ya faɗi alamun tashin alkiyama ne, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alamun tashin alkiyama ne. Me za a yi ranar lahira, ranar tashin alkiyama? Abinda Allah ya faɗi za a yi, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi za a yi. Wa yawmal qiyamati taral ladina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Wai cewa ranar lahira fuskokin wasu za su yi baki, na wasu za su yi fari. Wannan abin da za a yi tashi alkiyama ne. Ya muka sani? Allah ya faɗa mana cikin suratu Ali Imran, Allah ya faɗa mana cikin suratu Zumar, Allah ya faɗa mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. Don haka kakka yadda ka yi ƙarya ka wa Allah ƙarya. Duk abin da baka sani ba, baka sani ba, bai rage ka da komai a ce baka sani ba. Kakka yadda cikin waɗanda za su dinga wa mutane fatawa kuma alhali baka san abin da kaka faɗi ba. In an tambayi Imam Malik daga Maghrib nan mutum ya tashi daga Tunis ya je har Madina, ya je ma Imam Malik ya tambaya 33, ya ansa uku, ya ce bai san 30 ba. Ya ce ni je me kake so in gaya musu? Kowa yana jin kali Imam Malik babban ka ce gaya musu ban sani ba, ba matsala ba ne. Aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhbirni an sa'a, qala mal mas'ulu anha bi alama min as-sa'il.
Sai kakka ji nauyi da kunya ka ce baka sani ba, amma ka buɗe baki ka yi ma Allah ƙarya, to wannan alama ce ta rashin imani. Kuma wanda Allah ya faɗi masu yin haka ranar alkiyama za su tashi wujuhuhum muswadda, wa fuskokinsu sun yi baƙi ƙirin. Sai Allah ya ce alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin, shin wurin zama bai kasance ba a cikin jahannama ga masu girman kai? Wata alama da take sawa wuta shine girman kai. Girman kai, kamar da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kin gaskiya da rena mutane, ka dinga ganin kafi kowa. Dan shi Annabi sai ce ya bayan Allah, ku yi tawazu har kowa kai ya ga yafi kowa. Kakka ga cewa wani talakan banza na fi shi, wani jahilin banza na fi shi, wani wanda bai da mukamin banza, wani wanda a'a. Kakka ɗaya ya ji ya ɗaya. Haka in kuna tare da mutane, in ka ga wani rigar ka ta fi tashi kyau, wani siffar ka ta fi tashi kyau, sai ka ce kila zuciya ta fi kyau inda Allah. Kuma Allah, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Saboda haka sai ka ce zai yi zuciya ta fito, zai yi Allah ya fi so ne. Annabi sai ce rubba ash'atha akbara madfu'un ala al-abwab law aqsama ala Allah la abarahu. Zai yi akwai wani mutum ash'asa mai gizo, akbara mai kura, duk kai ne yayi gizo yayi kura, amma da ya rance ma Allah yayi abu kaza zai yi. Wato yana da girma inda Allah. Allah ba suwarukum wa amalukum yake wa amwalukum yake dibi ba, yana dibin zukata ne. Allah yana dibin ayyukan da mutane ke yi. Haka girman kai, cikin girman kai, kamar da Annabi ya gaya muna, kamar da gaskiya wani baya bari a yi a canye shi. Wani yana ɗaya daga cikin illolin muƙabala, wani baya bari a canye shi. In dai na hito da kai muƙabala, to lallai sai na ci ko ka ci. Ko kun taɓa ganin muƙabala da wani ya ce gaskiya ne abin da ka wani? Wallahi na yarda. Saboda kowa ya fito ne bakin ta tashi da komawa wannan dalilin, ta koma ya za a in ci ni in ci. Muƙabala ba ta da laifi an kyautata niyya, amma ya kasance cewa kana fahimta, ko dai ka fahimci nashi, in ka fahimci gaskiya ka saki, ko shi ya fahimci gaskiya ya saki, ko kuma kowa ya tashi akan fahimta ta tare da girmama juna. Amma ba ƙoƙarin sai na yi kayi ba, dole dole sai na yi kayi, ko ka zo min da gaskiya in ba ita bace ba zan karɓa ba, girman kai kenan. Zaka mu ji tsoron Allah, mu daina girman kai, mu yi tawazu ga bayin Allah, mu nuna cewa da mai shi da wanda bai da shi, da wanda Allah ya fifita da wanda aka fifita a kai, duk in sai an je lahira ake gane wanda ya falala ta hanyar ayyukan zuciya. Bayan Allah ya gaya mana ɗan wuta, sai Allah ya abubuwan da ke kaiwa wuta, sai Allah ya gaya mana abubuwan da ke kaiwa aljanna. Sai Allah ya ce wa yunajjillahu alladhina taqaw bi mafazatihim. Allah zai tsar da waɗanda suka yi takawa, suka yi biyayya ga dokoki ne, suka hannu ga abin da ya hana, bi mafazatihim, don babban rabon da suka samu akan ayyukan da suka yi. Haka ayyuka a dage ayi ayyuki, aiki ba shi ne ka kai ka ba, sai ka samu babban rabo. Annabi sai ya ce aikin ɗayan ku ba zai shigar da shi aljanna ba, zai tsasar da shi daga wuta ba. Aka ce har da kai ya Rasulullah? Ya ce har da ni, sai Allah ya lulluɓe ni da rahama ce. Shine wa yunajjillahu alladhina taqaw bi mafazatihim. Allah zai tsarda waɗanda suka yi takawa, shine suka bi dokokin Allah, abin da aka ce su yi suka tsaya suka yi gwargwado. Fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon yadda kuka samu dama. Zaka gwargwado abin da Allah ya ce ai kai gwargwado, abin da Allah ya hana ka hannu gwargwado, ba kai abin da Allah ke so kenan. Allah ya san ba za ka iya yin 100% ba. Allah ya san yanzu in ɗan adam a duniya zai jarabawa ya ce wanda ya ci 70% ya ci distinction. Ɗan adam in ka ci 70 cikin 100, abin da ake nufi ka faɗi 30 cikin 100. Amma ɗan adam sai ya ce ka ci. Ni kake tsammani ga arhamur rahimin? Idan ɗan adam zai yi wannan rahama ya ce 30 cikin 100 in ka faɗi ka yi, har in ni maka abu ni gwada ka so 100, in ka faɗi 30 to ka ci distinction, ka ci a yaba ma, ka ci first class. To idan ɗan adam zai yi wannan tsari, ya kake tsammanin Allah zai yi? Shine ku ji tsoron Allah ga gurin da kuka ga dama, aikin ku ba shi zai sawa ba. Sajjidu wa qaribu, ku dai yi ƙoƙari ku yi ku kusanta gwargwadon abin da kake iya yi. Wanda ya fi ƙarfin ka, Allah ya san ya fi ƙarfin ka. Don haka hajji liman istata ilayhi sabila, shi hajji an san akwai wahala, aka ce sai wanda ya samu dama. Zakka sai wanda Allah ya ba dukiya. Sallah an san kowa na iya, ba ta da wahala. Don shi ana gane abubuwan da ke da wahala da waɗanda ɗan adam zai iya, ba kai za ka ja ma kanka layi ba, waɗanda shari'a za ta kawo cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin, sace fa iddatu min ayyamin ukhra, salli qa'iman in istata'ta, fa in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala janbin, fa in lam tastati fa awmi ima'an.
Wato gwagwado da kake iyawa shari'a ta zayyana maka, amma bata ce maka ga lokacin da ba za ka yi ba gaba ɗaya, wanda ya nuna cewa kana iya yi ko imani ne ka yi. A sallah muke magana, a ce i tsaye, in ba ka iya yi ka yi zamne, in ba ka iya yi ka yi kwance, in ba ka iya yi ka dinga nuni kai yayi. To kaga an aza maka gwargwadon yadda kake iya yi. Zaka irin waɗannan abubuwan gwargwadon yadda kake iya yi shari'a take zuwa ta ce ga gwargwadon yadda kake iya yi. Hajji sai wanda ya samu dama, zakka sai wanda ya samu nisabi, sallah wanda ya iya yi tsaye, wanda ya iya yi zamne, azumi wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wanda bai da lafiya ko yayi tafiya ya bari sai ya dawo wasu kwanaki yayi. Wata shari'a sauƙi gare ta. Don haka dai in hanyar shiga aljanna, wa yunajji Allahu alladhina taqaw bi mafazatihim, Allah zai tsarsar da wayanda suka yi takawa, suka bi dokoki ne gwagwadon iyawarsu, suka haɗu da abin da ya hana su gwagwadon iyawarsu, saboda ayyukan da suka yi da babban rabon da ya ba su tare da ayyukan su kan la yamassuhum su'u, mugun abu bai shafuwar su lahira, ba su cikin wanda za a gittawa ga wuta, wala hum yahzanun, kuma ba su cikin wanda za su shiga damuwa. Allah ya sa mu cikin su. Allahu khaliqu kulli shay.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Lahu maqalidus
له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shi ya halicci dukkan komai, duk abin da ba Allah ba Allah ya halicce shi. Daga mafi girma na girman jiki shine al'arshi, mafi girma na girman daraja shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. So wa'annan duk Allah ya halicce su. Haka daga al'arshi zuwa mafi karanta karanta na abin da ba Allah ba Allah ya halicce shi. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi kololuwar daraja har zuwa na ƙarshe, musulmi da kafiri, na ƙwarai da mugu, duk Allah ya halicce su. Haka wannan ya tabbatar da tauhidin rububiyya, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Ga tauhidin uluhiyya shi kuma ya shigo. Haka kusan shine wakili ga dukkan komai, wato shine mai kiyayewa ga dukkan komai. In Allah ya halicce ka, ina kai ina neman kiyayewa daga aljani ko boka ko shehi ko malami ko wani? Baka da wannan buƙata. Shi ne ka san Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Waccan kulli shay'in din ce Allah ya halicce ta, haka wannan kulli shay'in din Allah ke ne wakili akan ta. In dai kana cikin kulli shay'in, kana cikin komai da komai da aka faɗi, to Allah ya halicce ka. In kuma ka tabbata shi ya halicce ka, to shi ka kiyaye ka, shi ka tsare ka, shi ne wakili akan ka. Bai kamata a cikin zuciyarka a samu tsoron wani ba ko tsammanin wani. Wa yukhawwifunaka bil ladina min dunihi, mushrikan Makka suna baka tsoro da hukuma bayan Allah, wanda ba Allah ba, wani Allah, wanda ke wannan bai kamata ba. Babu wanda ake jin tsoro in ba Allah ba, babu wanda ake tsammanin ya bai ko ake tsoron ya hana ko ake tsoron ya jibinci lamarinka in ba Allah ba. Yanzu Allah shi ya halicci shehin da kake tsammanin ya baka. Don shehin tunda ba shi ya halicci kai ne ba, ba shi yake bai, ba shi yake kiyayewa ba. Da shi ya halicci kai ne da sai mu ce to yana da iko kila ya kiyaye kai ne ko ya kiyaye wani. To ba shi ya halicci kai ne ba. Boka da kake tsammanin zai baka sa'ar zaɓe ko zai baka sa'ar kasuwanci ko zai baka sa'ar ga muƙami ko zai baka sa'ar kaza, shi kanshi ba shi ya halicci kanshi ba. Zaka ba wakili ne akan komai ba. Wanda ya halicce ka shine wakili akan ka. Wanda ya halicci boka shine wakili. Ina bokan, ina baba ne bokan, ina kaka ne, ina kakan kaka ne. Da shine wakili ga abubuwa, ba zai bari su tafi ba. Don haka Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shi ya halicci komai. Tauhidi daɗi gare tauhidi yana sa mutum ya natsu, tauhidi yana sa mutum ya ji daɗi, ya san abin da ni samu Allah, abin da ya sama Allah. Allah shi ya halicce ni, shi ya halicci kowa da kowa, kuma shi ne wakili mai kiyayewa ga dukkan kowa da komai. Don haka ba zai yi in ɗauki ibada ta wani ba in kai ma wani. Abubuwan da aka samu ba sai ce lahu maqalidus samawati wal ard, shi ke da ƙofofi, shi ke da mabuɗai, shi ke da taskoki na sama da ƙasa. Don haka wanda kaga ya samu da yawa Allah ya bashi, wanda ya samu kaɗan Allah ya bashi, wanda ya samu Allah ya bashi, wanda bai samu ba Allah bai kaddare ya samu ba. Shine lahu maqalidus samawati wal ard, Allah shike da mabuɗai, shike da taskokin sama da ƙasa. Amma kowa ya san haka. Wallazina kafaru bi ayati llahi ulaika humul khasirun, wanda suka yi butulci suka kafirce ma ayoyin Allah, wayannan su ne hasararru, su ne ba su san Allah kari ba, ba su san Allah shine ala kulli shay'in wakil ba. Sun san na farko, sun san tauhidin rububiyya, sun san Allahu khaliqu kulli shay'in, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Sun san wannan, amma kuma su bauta mai. Fa anna tufaku, ta ina ake jaye hankalinku? Shi abbas sani ba. Haka yanzu sanin Allahu khaliqu kulli shay'in bai saka musulunci, bai saka ka san tauhidi, saboda mushrikan Makka ma sun sani, kowa ma ya san Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah ya halicci komai. To amma abin da ake so ka sani lazimin ta, abin da ya zo bayan ta, wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine wakili ga dukkan komai, shine mai kiyayewa ga dukkan komai. Baka buƙatar wani ya baka wata laya, ko wani ya gaya maka ka fita lokaci kaza, ko wani ya gaya maka cewa in ka aje abu waje kaza, ko wani ya gaya maka in kai yanke kaza, ko wani duk wannan baka buƙatar yayi maka, saboda ba shi ya halicce ka ba, ko bai halicci komai, wanda ya halicci kowa da komai. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma shine lahu maqalidus samawati wal ard, shi ke da kofofin sama da ƙasa, ta mabuɗan sama da ƙasa, taskokin sama da ƙasa. Har in wani abu ne kake buƙata ga wani ya baka, har in wani abu ne kake tunani in kai shirka za a baka. Wallazina kafaru bi ayati llahi ulaika humul khasirun. Amma waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah, waɗanda su ne hasararru, su ne ba su san haka ba. Haka mu gode ma Allah halicci an haife mu cikin musulunci, mun tashi cikin musulunci, mun san wannan, mu yi ƙoƙarin faɗa da shaitan ya ba mu ikon ɗabbakawa. Akwai daɗi ka ji mutum ya ce ni wallahi na san komai ya saman Allah ne, to abin da ya zo daga Allah ne, ni na san haka Allah ya rubutu. To wannan tauhidi yana sa ka ji daɗin zama a rayuwar duniya, kuma a gobe kiyama ya kasance ka samu babban rabo. Allah ya sa mu ciki. Wala qad uhiya ilayka ga illa shirka. Qul afa ghayra Allah.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Wala qad.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Balillah.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Sai Allah ya ce qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Annabi sai yana magana da mushrikan Makka. Allah ya ce ka ce musu, shin wani Allah za ku umurta ta in bauta ma ya ku jahilai? Ni da nisan wannan, nisan Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil, lahu maqalidus samawati wal ard. Ni da san wannan, ni za ku umurta in bauta ma wani Allah? Wasu malaman tafsiri suna faɗin wani hadisi nan amma bai inganta ba, cewa mushrikan Makka suka zo suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bauta ma abin da suke bauta ma, su kuma su bauta ma wanda yake bauta ma. Waddu law tudhinu fayudhinun, ka qarabo mu qarabo a hadu tsakiya. Sai Allah ya sauka san mai kul afa ghayrallahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Ka ce musu wani koma bayan Allah kuke umurta ta in bauta ma ya ku jahilai, in saki abin da nake bauta mana Allah in koma in bauta ma wanda ba shi ba? In ni yi haka wannan aikin jahilai ne. Ai ni da Allah ya sauka san ma ilmi ni sani. To haka kai ma bawan Allah da Allah ya sauka san ma, ka san Allah ya halicci komai, an karanta ma aya ga ta kajiya, ka san Allah shine wakili mai kiyayewa ga komai, a ce an same ka neman taimako ga wani. Akwai mutanen da ba su ya sai an ce neman taimako ga mallam wani, neman taimako ga mallam wani. Mutane wasu suna zuwa inda muke suna neman taimako, neman taimako, ce na banka da wanda ke ba da taimako. To mafi ban mamaki, mutanen da ke samun gani za su ba da taimako. Akwai da ya taba a talatin da rubutu ga Facebook, ya ce wani ko izala ta bata yi to hili ba ne, sai mutane su sabo wai za su ba taimako, wai na tsagi, wai akwai wani taimako da za a ban ne riƙa shi zai yi kaza, wani taimako da za ka kawai ya yi tashi a roƙi Allah, zuciya ta wanke zuwa ga Allah. Kai kan ban taimako da ni kawo yanzu, wanda ya ban taimako da kawo shi ba zan ban taimako da duk inda yake so in kai in kai. To amma mutane da yawa ba kowa ya san haka ba. Wani ya san haka umuman, general ya san Allah ka bai Allah, amma in wani zo mai daɗin baki, wallahi ranka ya daɗe akwai wani taimako da in ni baka shi ka riƙe shi, sai zuciya ta karkata. Wannan shine jahilci. Qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahiluna. Zaka in wani ya zo maka a office ɗinka, Ko ya zo maka a gidanka ya ga kayi haske, kayi dubul dubul, kasuwanci na tafiya daidai, ko ka samu babban mukami, ya nuna maka ya baka wani taimako, ka ce mai kul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahiluna. Yanzu wani Allah za ku bauta ta ai bauta za ku wa ka tsare ni, wanda yake lahu maqalidus samawati wal ard, wanda yake wa huwa bi kulli ala kulli shay'in wakil. Ai babu mai kiyayewa in ba Allah ba. Ina amfanin Falaki da Nasi, ina amfanin qul huwallahu, ina amfanin azkarus sabahi wal masa, in duk sai na kauce musu na tafi ga wani? Ina amfanin zuciyata Allah ya diba ya ga cewa ya san ni ɗaya kai shi ɗaya kai, ya san na san shi ne ka hanawa. Zaka don Allah a babba da taimako, a ba an san taimako, irin taimakon da za a baka na ɗaukaka, taimakon da za a baka na tsarewa, taimakon da za a baka na kaza. Wayannan mutane wasu su masu rauni ne wallahi, wasu suna yi ne domin su samu abinci. Kuma akwai 'yan 419 da yawa da ka yi, kuma su 'yan 419 su daɗin da suka ɗauka su ba shirka suke yi ba. Yanzu in mutum ya ce maka ka je ka kawo sa, ka kawo kaza, ka kawo kaza, kuma in ka kawo yankewa zai yi, za a yanke ma aljani, wani aljani ne a nemi sa'a, wannan me yayi? Shirka yayi, shirka yayi in zai yanke. Amma wanda shi bai san wani aljani, bai san kowa ba, sai kana alamar wauta, sai ce mai kawo sa'a, ka kawo kuɗi kaza, ka kawo kaza. In ka kawo ya ci haramun, abin da ya ba daidai ba, ba shirka yayi ba, shi fa wannan yayi. Kuma akwai su da yawa cikin sana'a, suna nan da yawa waɗanda shi bai taɓa ganin aljani ba, bai taɓa mu'amala da aljani ba, amma dai ya san masu yadda da haka nan wawaye ne. Don shi ko aljannun ai sun mai da mutanen wawaye. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa, haka Allah ya ce. Kuma aljannu yake ya kawo su labari. Akwai wasu mutane cikin mutane, wasu mazaje cikin mutane suna neman taimako ga wasu mazaje cikin aljannu, sai wani ya ƙara ma aljannun girman kai, suka ce ashe manya muke wallahi, yau eh suna tahowa suna neman sa'a, kuma za a ga babu da ita fa, amma kawai a ƙyale su ita tahowa. Amma ya yi mu'amala da su, an yi shirka, mu'amala neman sa'a da su. Amma mutane da ke ta 419, akwai wanda aka ba da labari da aka kawo mai sa, wani daga ya ce su za a yanke, ya ce mahaukaci ne kika suwa da kai shi. Kaga shi bai yanke ma wani Allah ba, kowa bai yanke ba, bai haɗa kowa da aljannu ba, bai kaza, bai shirka ba, amma dai yayi 419, yayi sata, yayi damfara, yana da zunubi da ya damfara, amma zunubi ne bai kai wanda ya yanke ba, ya yanke ma aljannu ko ya haɗa kai da aljannu wajen neman sa'a. Don haka duk wanda ke zuwa ya ce maka zai baka maganin tsari ko zai baka maganin ɗaukaka, to karanta mai wannan ayat, ka ce kul afa ghayrallahi ta'muruni abudu ayyuhal jahilun. Yanzu wani Allah za ku umurta ta cewa shi zai kare ni, shi zai kiyaye ni, ko shi zai bani, ya ku jahilai? In kun yi haka ban yi ma Allah adalci ba. Kuma wallahi ba ni ba, ko waɗanda suka gabace ni suka yi haka za su haɗu da hushin Allah. Shine Allah ya ce wala qad uhiya ilaika, hakika mun yi maka wahayi ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ila alladhina min qablika, da waɗanda aka gabaninka na annabawa, la in ashrakta, in kai shirka da Allah ka bi waɗannan mutanen, la yahbatanna amaluka, aikin ka zai rushe, wal iyazu billahi. Wannan shi ake ce ma a tauna tsakuwa a ba a ya tsoro. Yanzu annabi ake wa magana fa, wala qad uhiya ilaika, wa an kawa wahayi? Annabi sassa aka wa wahayi, ba da kai ake ba, kai da ba a yi maka wahayi ba, da annabi sassa ake magana domin ka je ka shiga taitayin ka da shi da wa wallazina min qablika, da wanda aka wa wahayi kafin ka, wa ilal ladina min qablika, da wanda aka wa wahayi kafin kai, cewa la in ashrakta, in kai shirka da Allah, la yahbatanna amaluka, aikin ka gaba ɗaya zai roshe, wala takunanna min al-khasirin, kuma za ka kasance cikin wanda suka yi hasara. Babbar hasara shine ka tahi lahira a same ka kana shirka da Allah. Duk abin da kaka yi in baka shirka da Allah ka tahi lahira, ɗayan biyu ne: ko dai Allah ya yafe maka duk girman zunubanka, yabna adama law ataitani bi qurabil ardi khabaya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfira. Ya kai dan adam, ya ka zo min da cike da ƙasan nan da kurakurai, ka haɗu da ni ba ka haɗa da kowa wajen bauta, baka yadda akwai mai tsarewa ba, baka yadda akwai mai basuwa ba, baka yadda akwai mai hanawa ba, baka yadda akwai kabarin wani shehi ba, ko wani shehi mai rai, shehi ya daɗe da rai ana cikin wahala, sai ya rasu a je kabari ne neman taimako, saboda ibgiya wa damsul basirati. Yana tare da shi aka yi ta wahalan nan, da shi aka yi ta komai, amma sai ya mutu sai a je aka kabari ana cikin wahala, da rai ya kasa yin komai. Sai wata harka akwai ibgiyar basira da yawa ciki. To idan ya kasance annabi sai ce Allah ya ce ya kai ɗan adam, idan ka haɗu da ni duk ƙasar nan ko ina sai da ka saba min, ka saba min a Sokoto, ka saba min a Lagos da Rivers da Port Harcourt da China da America, ko ina ka saba min, amma baka taɓa shirka da Allah ba.
Duk saƙon da kaka yi da an ce Allah, Allah shi a cikin zuciya, ka san shi ka bai shi ganawa, ba laya, ba boka, ba maganin sa'a, ba zuwa wajen kabarin shehi ya baka, ba zuwa wajen wani ka roke shi. Annabi sai ce Allah ya ce ni kuma zan zo ma da cike da ƙasa na gafara. Ai zunubin ka bai wuce cike da ƙasa ba. In dai cike da ƙasa ne, to ni ma zan baka cike da ƙasa na gafara, amma dai kar ka yi shirka da Allah. In kai shirka da Allah kan, to aikin ka zai roshe. Haka in baka yi shirka da Allah ba, komai yawan zunubanka, ka haɗu da Allah, ɗayan biyu ne: ko dai in an auna naka suka rinjaya, ayyukan ƙwarai ka suka rinjaya, shikenan, ko kuma in auna ayyukan ƙwarai ka ba su rinjaya ba, ya yahe maka da gafara ta yi. Ko in ka shiga wuta, to kuma daga baya za a fishe ka a sa ka aljanna. Amma in kana shirka da Allah, shi ka Allah ya haranta maka aljanna, wuta ita ce makoma. Allah ya tsare mu. Haka duk abin da muka yi, kada mu yi shirka, kuma Allah ya sa ba mu cikin waɗanda ma za su ɗanɗana wuta. Ko da muna da tauhidi, Allah ya sa ba mu cikin waɗanda za su ɗanɗana wuta. Amma dai a san cewa shirka tana da haɗari babba. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mai wannan kashe kuma ya kira shi ya gaya mai. Haka yanzu da annabawa ake magana. Don haka an tauna tsakuwa a ba aya tsoro, kai ka shiga taitayinka. In annabi an gaya maka da annabawa cewa in sun yi shirka aiki su zai roshe, kuma su ba za su taɓa yin shirka ba, Allah ya tsarkake su daga yin shirka, to kai da yi kike yiwa ka yi ta, to ka ji tsoron Allah, ka kama kanka, ka koya. Da haka a sa littafan nan guda biyu kowane masallaci a koyar su, a sa Nurul Albabi na Shehu Dan Fodiyo, a sa Kitabut Tauhid, a koyar da mutane wannan littafan. In ka fahimce su, to zaka Allah zai tsare ka daga shirka a babin uluhiyya da yawa. Dukkaninsu suna magana shirka uluhiyya ce, kuma shirka uluhiyya ita ce babbar shirka da ke aukuwa, ita ce babbar shirka da take cikin mutane. In dai ka fahimci Nurul Albabi na Dan Fodiyo, shi fa'idan Nurul Albabi na Dan Fodiyo, shi ma yayi magana ga shirkokin a ƙasar Hausa ne. Shi Nurul Albabi na Dan Fodiyo shi mai dani ne, shi abin da ya shafi nan ne. Zai yi in ka tai da shi China ka karanta, ya zan is not relevant a China, saboda shi yana magana ce abin da ya isko mutane suna yi a ƙasar Hausa. Zai yi a ƙasar China akwai shirkoki da suke yi ba nan ba. Shi wannan ya rubuta shi ne musamman ga mutanen da a Hausawa, su ya rubuta ma wannan, ga abin da ne isko uwaye da kakanni suna yi. Zaka ku da aka ɗaliban ilmi, ku sa wannan littafai a kowane masallaci ku koyar. In an ƙare, a dawo farko, a sa Nurul Albabi ya kai ƙarshe, a sa Kitabut Tauhid ya kai ƙarshe, a dawo Nurul Albabi ya kai ƙarshe, a dawo Kitabut Tauhidi ya kai ƙarshe, a koma a komo, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta maimaitawa, sai mutane sun fahimci tauhidi, sai mutane sun daddaka tauhidi, sai kasance cewa su sun tsira, kuma sun san sun zama ta sanadiyar ka suka tsira, ka samu ladar su da ladar ka. Allah ya ba mu duka. Sai Allah ya ce, to in ba za ka yi shirka ba, me za ka yi? Balillaha fa'bud, kai dai bari Allah kadai za ka bauta ma, wa kun mina shakirin. Kun ga aka yi takadimi da ta'khiri, ba ce ubudullah ba, sai aka ce balillaha, aka gabatar da maf'uli akan fi'ili da fa'ili. Balillaha, bari dai Allah shi kadai, fa'bud, shi ɗaya zaka bauta ma, watan ka bauta ma Allah shi kadai, wa kun mina shakirina, ka kasance cikin masu godiya ga ni'imomin Allah da ya yi maka, kuma ka zan kana cikin masu godiya ga cewa Allah ya shiryar da kai, ka fahimci tauhidi, ka fahimci ka bauta mai shi kadai, domin ya cincinci kai godiya akan haka, domin tsira ne daga azabar lahira, azabar Allah ranar lahira. Wa ma qadarullah haqqa qadari.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah ce masu mamaki an ce a bauta ma Allah shi kadai, balillaha fa'budu wa kun minash shakirin, a bauta ma Allah shi kadai, kada a hada shi da kowa, ba su san girman Allah ba ne. Sai Allah ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba su girmama Allah ba yadda ya kamata a girmama shi, ba su san yana da girman da shi ɗaya ya cincinta a bauta mai ba ne, ba su san wannan girman ba ne, ba su san wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati, ƙasan nan gaba ɗaya jimko ne ɗaya ranar alkiyama, gaba ɗaya zai jimke ƙasan nan gaba ɗaya. Was samawati matwiyatun bi yaminihi, sama zai nade ta da hannun dama nai. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, tsarki ya tabbatar ma Allah, kuma Allah ya ɗaukaka daga abin da ake haɗa shi da shi wajen bauta. Bai cincinta kai tsammanin wannan ba, wanda ƙasa duniya gaba ɗaya zai naɗe ta da hannu nai, A ranar lahira zai jimke ta da hannu ne ranar lahira ya nade ta. Bai kamata kai tsammani ya kamata a bauta wani tare da shi ba. Wani boka da zaka ce da wani shehi bai taba zuwa ƙasa kaza ba, bai taba zuwa wuri kaza ba, bai taba sana akwai wata ƙasa ba ko wani gari in ka faɗa mai shi. Kuma Allah bancin ma shi ya halicce su, ya san komai, ya san abin da suka ciki, shi ke jinke su ranar alkiyama kuma ya naɗe sama da hannun shi. Wannan hadisi yana, wannan aya tana da sababin sauka. Abin sababin saukarta haka take rubuce, haka take a cikin littattafan magabata wanda suka gabata kamar at-Taura, haka Allah ya saukar da irin wannan. Imam Bukhari yayi babi ya ce babu qauluhu ta'ala wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Sai Imam Bukhari ya ce haddathana Adam qala haddathana Shayban an Mansur an Ibrahim an Abidata an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala جاء حبر من الأحبار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Wani malami cikin mallaman Yahudawa ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce mai: ya Muhammad, inna najidu anna Allah azza wa jalla yaj'alu samawati ala al-isba. Yace mun samu a littafanmu cewa Allah maɗaukaki yana sanya sammai a cikin ɗan yatsan shi ɗaya, wal ardina ala isba, su kuma ƙasa dukkanin su ƙasashe guda bakwai ya nade su ya sa a ɗan yatsan shi ɗaya, wa shajara ala isba, su kuma duk itace ya sanya su akan ɗan yatsa ɗaya, wal ma'a, haka na ruwa, wa thara, da wannan ƙasar da muke akai, ala isba, ya haɗa su akan ɗan yatsa ɗaya, wa sa'irul khalaiqi ala isba, sauran talibai dukkanin su ya sa su akan yatsa ɗaya. Fa yaqulu, sai ya ce: anal malik, ni ne sarki, ni ne mai mulki. Da malamin Yahudawa ya faɗi haka, fa dhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi yayi dariya, hatta badat nawajidu, har manyan hakura ne suka fito aka gansu, tasdiqan li qawlil habar, yana gaskata abin da wannan malamin Yahudawa ya ce. Thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sannan Annabi sallallahu ya karanta wannan ayat, ya ce: wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati maqwiyatun bi yamini. Sai Annabi sallallahu alaihi ya karanta wannan aya wadda Bayahude ya faɗi cikin littafansu, tana kama da haka. Sababin saukarta shine abin da ya zo cikin Musnad na Imamu Ahmad, daga cewa shi ma wani daga cikin Ahlul kitabi ya ce: ya Abul Qasim, a balagaka anna Allah ta'ala yahmilu al-khalaiqa ala isba? Shin labari ya same ka cewa Allah yana ɗaukar duk talikai ya sa su akan farce ɗaya? Was samawati ala isba, sammai ala isba, wal ardina ala isba, wal shajari ala isba, wal thara ala isba. Qala fa dhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta badat nawajiduhu. Qala wa anzala Allah azza wa jalla wa ma qadara Allah haqqa qadrihi. Zai na farko ya zo ya yi, Allah ya saukar da aya. Malami na biyu ya zo, tunda wannan a wannan babu cewa malami ne, Allah ya saukar da aya. Malamin su shi ma wata ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mai da irin wannan, sai Allah ya saukar da aya, sai Annabi sai ya karanta mai, Annabi sai ya karanta mai aya. Wannan aya tana cikin ayoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke wa'azi da huɗuba da su, yana bisa mimbari, ya hau mimbari ya wa mutane huɗuba da su, kamar da Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi ya ruwaito cikin Musnad ɗin shi daga Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qara'a hadhihi al-aya zata yawmin ala al-minbar. Annabi sai ya karanta wannan aya wata rana akan minbari, wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu hakaza bi yadihi yuharrikuha yuqabbilu biha wa yudabbir. Annabi sai yana ta buga misali da hannu ne, yayi gaba da hannun, yayi baya da hannun, yana ba mutane, yana faɗakar da mutane, yana nuni da hannu ne. Yuharrikuha yuqbilu biha wa yudbir, ya fuskanto da hannun, ya ja baya da hannun. Sai Annabi sai ya ce yumajjidu rabbu nafsahu, ya ce a nan fa Allah ne yake girmama kai ne, yana cewa anal jabbaru, anal mutakabbir, anal malik, anal azizu, anal karimu. Annabi sai ya ce Allah ne yake girmama kai ne, yana faɗin shi ke da waɗannan siffofin na girma. Annabi yana haka, farajafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minbara, sai minbari ya girgiza da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta kulna, har sai da muka ce la yakhiran nabi, kila mimbarin nan fa zai faɗo da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne.
Wato yana wa'azin da ƙarfi, yana girgizawa, yana ba da misali da hannu ne, yana cewa a nan Allah ya girmama kai ne, a nan Allah ya nuna girman kai ne. Allah yana cewa ma qadarullaha haqqa qadarihi, su waɗannan mutanen ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba, da Yahudawa da mushrikai da ke cewa a haɗa shi da wani wajen bauta. Da yako wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama, cewa dukkanin ƙasa jimƙe ta yake ranar alkiyama, wa samawati matwiyatun bi yaminihi, sama kuma zai nade ta ga daman shi, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sarki ya tabbatar ma Allah, kuma Allah ya ɗaukaka daga abin da ake shirka da shi. Na hadisi ya zo da kalma usbo isbo isbo, cewa annabi Allah zai sa mai a farce, zai sa a ɗan yatsa, zai sa kasai a ɗan yatsa, zai sa bishiyoyi a kan ɗan yatsa. Muna tabbatar ma Allah wannan siffofi akan abin da ya cincince su, ba akan irin namu ba ne. Zaka an ce Allah yana da yatsa, ba mu cewa irin namu ne ko kuma kai tunanin yatsa haka yake, a'a, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu abin da ya kama da Allah, amma mai ji ne mai gani ne. Da ba za mu ce Allah bai ji ba, saboda mu ma muna ji, sai mu ce Allah yana ji, amma ji ne ba irin namu ba ne. Ba za mu ce Allah bai gani ba, saboda ni saboda an kamata shi da talikai, ga mu muna gani, ina ganin ka, ina ganin gidana, ina ganin mota ta. A'a, Allah yana gani, amma gani ne ba irin namu ba ne. Haka nan da Allah ya siffanta kai da kowace irin siffa, ba mu cewa ba ita yake nufi ba, sai mu ce za mu tabbatar mai ita, amma ba mu sanya take ba, bila takyifin wala tamthilin wala tahrifin wala ta'tilin. Ba mu cewa misalin kaza ne, ko ga yadda siffar take, ko mu kore ta, ko mu kamanta ta, ba mu haka nan. Sai mu ce ta tabbata kamar yadda Allah ya tabbatar da ita, bila takyifin wala tamthilin, wa shi ne tashbihin kenan, wala ta'tilin wala tahrifin. Ba mu canza mata ma'ana mu ce ga abin da ake nufi. Subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Mu ƙara aya guda, lokaci yayi, akwai tambayoyi? Ok, to sai mu tsaya nan. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada ta yi, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littattafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke ansawa.
To alhamdulillah, Allah ya saka malam da alheri. Mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Mai tambaya ta farko yana cewa malam ne matsayin oke riba. To ga dai ba da labarin kasuwancin, kasuwanci ne yake yi, baya da abin da yake sayarwa, ma'ana abin da ake tambayar shi, baya da shago da ya ajiye ya kasa kaya. Kawai idan aka kira shi aka tambaye shi yana da kuma sai injin samo shi bisa ga ya ba da farashi ya je ya sawo, amma lokacin da ya zo ya sawo, shi ɗan kasuwar da ya zo ya sai san mai daga farashin da ba a sai da shi da kuma sai ɗan kasuwa domin ya aza mai ya ci riba. To ko yana halatta irin wannan kasuwancin?
Akwai siffofin da yake halarta. Annabi sai ya ce wala tabi ma laysa indaka, kakka sai da abin da baka da shi, baka sayar da abu. Kana da biro nan, eh, nawa yake? ₦10. Ka shi ₦10 mutum, ka je ka sayo shi ₦9, ka bashi, ka ci riban naira guda. Ba a haka nan, baka sai da abin da baka da. Amma kana zama dillali, wasila tsakaninka da masu shago. Irin wannan biro ke so, to zan kawo ma, ya jima zan kawo ma, ka je ka anso, ka zo ka bashi, ka sai san mai. Yanzu ga yana ga yana cikin housing ka, yana cikin mallakar ka, sai ka sai san mai. Wannan yana halatta. Amma ka sai suwaye tsammanin ka ce mai an jima ya zo an sa bayan la'asar, ashe lokacin ne bayan ya tura ma kuɗi zaka je nema ne ka sawo, baya halatta. Sai ya cewa kai kawo in ma oda, ya san baka da shi, ya san zaka kawo bashi kuɗi ne ya yi maka oda. Akwai masu haka, ga kuɗi na ka so min da China, ga kuɗi na ka so min da Dubai. Wannan yana halatta. Ai ka zan wakili, an wakilta ka, ko da zaka ci riba, ya san zaka ci riba, wannan ba illa ba ne. Amma abin da an baka yi, kana da shi? Eh, ina da shi. Kawo, naira kaza yake. To shikenan, an jima bayan la'asar ka zo ka ansa, sai ka je ka sawo, ka anshi kuɗi ne ka je ka sawo. Amma ka ce mai zan anso maka, zan kawo maka, wannan babu laifi. Wallahu ta'ala a'lam.
To, yana tambaya ta ce malam, An ce akwai hadisin da ya ce idan talauci yawa mutum yawa ya ƙara aure. Mai tambaya alama mace ce, domin tambaya biyu gare ta. Tambaya ta biyu ta tabbatar da cewa mace ce, amma dai ita tambaya farko, wai da gaske ne akwai hadisin da ya ce in talauci yawa a ƙara aure?
Babu wannan hadisi, kuma wannan hadisi ya saba ma aya. Falyastafifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Wayanda ba su da wadata su kame har Allah ya wadatar da su, ba su da abin aure su kame har Allah ya wadatar da su daga falalatai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda bai da abin aure yayi azumi fa innahu lahu wija. Don haka wanda bai da baya yin aure domin ya ƙara, misali yana da mata ɗaya ya ce ya ƙaro ma kai ne don talauci ya mai yawa, a'a, sai dai shi aure bai zama sanadin talauci. Shi aure yana zama sanadin samu ne da buɗuwa ta rayuwa, amma dai ba alƙawari ne cewa wanda ya yi aure ba cewa zai samu buɗe. Abinda Annabi sassan ya ce duk wanda yake buƙatar aure, hadisi na cikin Sunan Ibn Majah, Allah ya yi alƙawarin taimakon mutum uku, cikin su wannan kiha yuridul afa, da wanda yake son ya yi aure domin ya kaɗe kai ne. Ku kiyaye yanzu akwai wanda yake son ya yi aure don ya kaɗe kai ne kai ya yi zina, shi kuma ga yana son talauci ya mai yana son ƙara aure don ya samu kuɗi. Wannan ne ya ƙara aure don ya samu kuɗi shine babu, amma yanzu shi son ya kai ya kame, zaka da kai ya haɗa abin da zai aure ya dage ya yi aure, to Allah zai taimake wajen riƙa matar, domin yana son ya tsare kai ne yana son ya biyayya ga Allah ne. Wallahu ta'ala.
Ta ce malam, tambaya ta biyu shine tana da miji kuma duk wata yana ba ta ₦500. Subhanallah. To kuma ba zuwa wurinta sai dai wurin amaryarsa. Ok, to sai ya mutu. To zai masa takaba?
Na farko za ki masa takaba inda akwai aure tsakanin ku, ko bai baki komai in auren bai mutu ba, in ba shi ya sake ki ba ko ke kin nemi saki alkali ya sake ki, ko ya baki kashi yau da safe ya rasu an jima, za ki mai takaba. In dai akwai aure za ki mai takaba. Sannan wannan 500 kila ba haka ba ne, kila 500,000 ne, kila 50,000 ne ki so ki ce kila. Sannan in ya rasu ina fata ki yahe mai, Allah ya gafarta mai ji kanshi, ke kuma Allah ya yalwata miki ya yalwata muna. Eh, sai ai balance. Eh, ya riga ya rasu, in 500 ne ki faffada aibi ne haka nan kuma zai yi yuli yunfiq du sa'atin min sa'ati yayi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ata. Doka zai yi abin da gare ke na 500, ki dai haƙuri ya wuce. Kin ga shi gaba 500 shi ya mutu, ke baki mutu ba. Kin ga to wani abu ke ga kenan dai har yanzu dai kina da rai kuma kin ci riba, zaka insha Allah kin yaye mai da yadda Allah. Sannan shi muna roƙo Allah ya gafarta mai, ke kuma Allah ya yalwata miki ya yalwata muna. Wallahu ta'ala.
Ni kuma abin nan malam Allah tauta yanzu ba ta ta hankalin maza wurin ciyarsuwa. Da yawa za a ganin mace ta zo, akwai mace da na sani ta zo ta kawo ƙara wani ₦200 kullum ya kamata. Ya babba sai ta kawo ƙarar Allah ya ci gaba da ba ta 200. Da hukuma ta yi tsaye sai da zama yana ba ta 2,000, shi yana da hali. Haka a ci gaba da ba mutane har ja hankali su ba Allah su taimaka su ci gaba da ba iyalansu abin da ya kamata.
Masha Allah, ko ƴan hizba kuke ganin waɗannan abubuwan, a ci gaba da in ka ba iyalanka lada kake samu. Annabi sun ya ce dinari da mutum ya ci suwa aka ta jihadi fi sabilillah, dinari da mutum ya ci suwa ya ciyar da miskini, dinari da mutum ya ba da sadaka, dinari da mutum ya ciyar da iyalai da biyu ya fi su lada ya fi su falala. Zaka ba su da aka gida sadaka ce ake a yalwata ma iyalai cikin Ramadan, ya kasance cewa yana cikin sadakar da kai kai ma cikin Ramadan, Allah ya karɓa gaba ɗaya, wallahu a'lam.
Wannan ta ce ita ce kawai ta yi ta kaba don tunanin mijinta ya mutu shekara 2, daga baya sai ya dawo. Bayan ya dawo kuma bayan shekara 2 sai Allah ya masa rasuwa. Tambayar ta shine shi za su sake ko can ta yi farko ta isa?
A ta kaba ba a yi mata kabliya ba, a biya ce duka ta. Haka dole sai ke saki. Sannan waccan ya danganta wacce ki, sai alƙali ya tabbatar da mutuwar wanda aka yi tsammanin ya mutu sannan kika fara taka, sannan aka cewa kin ta kaba ko zaka rashin tahiya wajen alƙali ya tabbatar da shi ke sa sai ki shiga cikin abin da bai tafi da ki shiga ba. Amma dai Kin yi daga baya aka gane, misali kamar wanda ya sallah azhar, sai daga baya gane lokaci bai baka ta ya sallah, bai cewa wancan ta farko ta isai, yanzu lokacin ta yayi. Duk abin da aka samu lokaci sai lokaci ne yayi sannan ake yin shi. Mutum in yayi wanka, ya gama wanka, ya wanke ko ina bai da dauda, sai ya faɗi ya mutu, ba cewa ga yayi wanka ne, dole za a koma mai wanka, saboda wannan wanka ana yi ne ba ajiya ne ba kabliya ba. Haka wannan takaba ɗin ana yin ta ba ajiya ne ba kabliya ba. Don haka wacce wanda yanzu zaki sake mai wata kaba, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ce Allah ya saka malam da alheri. To malam, jiya ayi magana akan tuba, ko kuma ayi magana akan shirka. Tambaya anan shine, mutum ne ya ji yana aikata wani abu wanda yake shirka ne, sai kuma yanzu ya ji yana so ya tuba. Ko akwai tuba ga wanda ya shirka ko kuma shikenan?
Mun karanta jiya ai. Mun karanta jiya ko ba wasu sahabbai suna tsammanin cewa ba za a karɓi tuban su Walid bin Walid da su Ayyash ba, da sai Allah saukar da wannan ayat, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, shi ne sababin saukarta. Su sun musulunta ne suka koma ta cikin musulunci. Zaka ko wanda ya shirka, walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba. Zaka in ka tuba duk ya goge. Zaka shirka in kana yi ka tuba, to ana fata aikin ka bai roshe ba. Aikin ka da ya roshe, Allah zai kuma baka abinka. Don mutumin da yake aikin ƙwarai yana kafirci yan musulunta, to Allah yana ba shi ladar duk ayyuka da yayi na ƙwarai lokacin da yana kahiri. Haka in kahiri a ce a kowane Ramadan sai kahiri ya tara mutum 30 kullum ya yi musu ibra, ma kahiri ne babu lada, sai ranar musulunta, to duk wa'annan ayyukan zai same su na ciyar da mutane da sadakar da ya yi. Adalcin musulunci, duk zunubin da ya yi ba zai zo da shi ba. Haka wanda suka musulunta suna ɗaukar babbar garaɓasa, suna zuwa da aikin su na lada, sannan kuma zunubin su an yafe. Haka nan kai in ka tuba yau, kai ma duk zunubin ka sai ya kasance kai ma an shafe. Allah mun tuba, Allah ka yafe muna, ka shafe zunuban mu, wallahu ta'ala.
Na tambaya ta biyu na magana kan cewa daga cikin sharuɗan tuba, idan mutum ya wa wani laifi ko ya ci haƙƙin sai nemi ya yi masa, ce to abinda mutum ya yi na laifi tsakanin da mutum yana ganin idan ya faɗa masa zai haifar da wata fitina, ko ya halatta da ɓoye ce to Allah duk abin da ni ma ka yahe min?
Eh, ba da ɓoye ba dai, wannan dai ba ta yi. Duk abin da ka yi mai wanda ba bai da kyawu, kai mai mai kyau iri ne. Misali, dukiya ce tashi kacci ba da sani ne ba, sai ka mai da ita, sai ka samu account ne, ka je na ɗan POS ka sa mai kuɗi. Kaga bai san in ka ce mai ni taɓa satan ma naira kaza, akwai kunya, za abu zai bi ka, akwai damuwa, amma sai ka je ka sa mai. A'a, giba ce kai da zagi ne a waje kaza, sai ka je wannan wurin sai ka yabe shi, an goge. A wani waje ne ka je ka so kai, a social media ne ka je ka so kai, daga baya ka gane ba, sai ka je ka yabai a social media. A inda wani mutum ne ka so kai, sai ka je ka yabai inda wannan mutumin. Don haka yadda ake shine duk abin da ka yi mai na laifi, sai ka yi mai na alheri iri ne. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at, sai ya kasance an samu balance. Haka ake mai da haƙƙin wanda ba a iya gaya mai, a nemai a ce ga abin da ni ma na kaza kaza, ka yafe min, sai a yi ta wannan gefen. In wani ne wanda kawa wani laifi da duk babu irin yadda zaka, sai ka kyautata mai. Kila talaka ne, ka mai wani laifi, sai ka kyautata mai ta hanyar yi mai kuɗi, sai ka ji cewa lokacin da zai ji wancan abin da kai mai bai da kyau, wani irin ɓacin rai zai ci. Yanzu in ka bashi kaza, ka yi mai kaza, wani irin farin ciki zai yi? Sai wannan farin cikin sai ya goge wancan ɓacin rai. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Mutum ne yake da keke napep guda biyar da aka yi masa jigila. Ya ce da Allah tambayar sa, shin in zai zakka sai ya haɗa da kuɗin keke napep ɗin ko kuma kuɗin da ɗaya waɗannan keke napep ke tarawa da zakka?
Wa'annan keke napep ɗin ba su da zakka. Abinda adda zakka kuɗin da suke tara. Duk wanda adda, ba keke napep ba dai, ko kamfanin jirgin sama gare ka, haya jirgin sama guda 10 ana mai jigila da su, na jigila ne. In ka tashi zakka ba ka yi ma jiragen saman zakka, amma abinda suke tarawa na fasinjoji duk ana yi musu. Haka ko jirgin sama gare ka, ko mota gare ka, ko napep gare ka, ko mashin ake ma kabu kabu, ko shaguna ne kake ba su haya duk shekara ana kawo ma kuɗi, ko gidaje ne kake ba su haya duk shekara ana kawo ma kuɗi, in ka tashi zakka su waɗannan ba ka yi musu zakka. Abinda kake zakka kuɗin da suka tarawa.
Zaka yanzu in kana da keke napep guda biyar, amma duk aka samo kuɗin, kana da iyalai da yawa, wajen cefane suka tafiya da ɗinkin sallah, ko da shekara kai baka da komai, babu zakka. Ko da keke napep ya haɗa su sun kai miliyan kaza, eh, to su ba su da zakka akan kansu, muddin dai ba sai da su kai ba. A'a, an aje su ana neman abinci ne, to waɗannan ba su da zakka. Wallahu ta'ala a'lam.
Na mai wannan tambaya ce shi dai iya gaskiyar saninsa duk zai kwanta yana azkar, amma da ya tashi bacci da waƙoƙi a zuciyarsa yake farkawa. Ya ce Allah yana neman shawara.
Eh, ba askar ɗin ba ɗaya ne ai, ba askar ɗin ba ɗaya ne ai. Cikin abin da ake buƙata shine ka saba wa kanka da rashin sauraron waƙoƙin su a cikin zuciyarka da yawa, suna tare da kai da yawa. Akwai labarin da Hausa ke mai ko da mun sha ba da shi da wajen ya ce za su yi mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, so yi mafarki. Malami ya bashi salati, ya yi ya dawo cewa la bai mafarki ne ba. Aka yi aka daɗe ana haka, sai ya ce mai to in kana son kai yadda za a yi, ka ci wake da la'asar, kar ka sha ruwa ka kwanta. Ya yi haka ne ko ya ci wake da la'asar ya kwanta, da cikin mafarki ya mafarki ya shan ruwa. Ya gaya mu mallam, ya ce saboda ruwa a cikin zuciyarka ko da ka kwanta. Inda annabi a cikin zuciyarka da kai mafarki ne. Ya yi dubara ne domin ya gane. Su kuma kan ta azkar, wannan ta azkar idan waƙoƙi a cikin zuciyarka kana tashi da su, ka saba ma kanka kakka tashi da su yau da gobe, ka daina saurare su, kai ta mutum su yau da gobe, za ka ga insha Allah ka tashi babu su. Wallahu ta'ala alam.
Tambaya ta ƙarshe yana tambaya cewa ko ya halatta mutum ya rinka amsa magana a ban ɗaki?
Eh, ana ansa magana a ban ɗaki idan akwai lalurar ansa ta. Ana ansa magana a ban ɗaki idan akwai lalurar ansa ta. Hadisi ne zo magana ba a ansa bai inganta ba. Haka ana ansawa idan akwai lalurar da yake take nuna. Akwai hadisi cikin Sunan Abi Dawud da yake nuna haka. Sunan Allah ba a ambata. Sunan Allah ba a ambata, amma in ya kama uzuri a yi magana, to yana halatta a yi magana, musamman in wanka aka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanka fatahu Makka, hadisi na cikin Bukhari, ya yi magana da Ummu Hani bayan an sa an kare shi yana wanka, ya yi magana, aka ce mai wacce ta ce Ummu Hani ce, kuma ya yi magana da ita. Haka babu laifi idan uzuri ya kama, kana cikin bayi aka yi maganar da kake so ka ansa, to yana halatta ka ansa, amma ba ambaton sunan Allah cikin bayi. Hadisi ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari, wani ya zo ya mai sallama, sallama ya yi mai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama fitsari ya tsarki, sannan ya cin mai ya ansa mai sallama, ya ce babu abin da ya hana ya ansa ma da sai ina cikin halin da ba ambaton Allah. A hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud. Wallahu ta'ala a'lam. Shi ke nan sai ce fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, Malam Abdullahi.